Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Juma'a, 8 ga watan Shawwal na wannan shekara 1444. Ci gaba da daura mai taken Alista'ana, daurar da muka samar domin ba da kariya ga tauhidi. Kuma wannan ita ce rana ta uku, muna kuma fata zama rana ta ƙarshe wajen karanta wannan takarda insha Allah. Anwa'ul isti'ana. Bayan mun ji ma'anar isti'ana, mun kuma ji dalilin rubuta wannan takarda, to sai bayani akan nau'ukan isti'ana. Al-awwal, al-isti'anatu billah, wa hiya al-isti'anatu المتضمنة لكمال الذل من العبد لربه. Isti'ana, neman taimako da Allah, neman taimakon Allah yana nufin kammalar kaskantar da kan bawa ga ubangijinsa. Idan aka ce neman taimakon Allah, ana nufin kammalar kaskantar da kai na bawa ga ubangijinsa, wa tafwidul amri ilai, da fawwala al'amarin shi zuwa ga Allah, wa i'tiqadi kifayati, da kuma kudurta cewa Allah ya isa ya taimake shi, ya kare shi, ya kula da shi, ya bashi abin da yake nema. Wa hadhihi la takunu illa lillahi ta'ala. Irin wannan ko neman taimako baya kasancewa sai ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Wa daliluha qauluhu ta'ala. Dalilin wannan neman taimako wanda ake ma Allah kadai, wanda ake nema a wurin Allah kadai, cewar Allah madaukakin sarki: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta, kai kadai kuma muke neman taimakonka. Wa wajhul ikhtisas anna Allah ta'ala qaddama al-ma'mul. Fuskar keɓance Allah da irin wannan neman taimako shine gabatar da ma'amuli, shine iyyaka da aka yi a wajen cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An gabatar da maf'uli akan fi'ili. Wa qa'idatul lugha, kuma ka'idar larabci, allati nazala biha alquran, wanda qur'ani ya sauka da ita, anna taqdima ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasra wal ikhtisas. Duk abin da aka gabatar wanda ya kamata a jinkirtar da shi, to nan na nuni zuwa ga keɓancewa. Wa ala hadha yakunu sarfu hadha an-naw'u li ghayri Allah ta'ala shirkan. To akan wannan ka'ida, duk wanda ya nemi taimako irin wannan ga wani Allah, to yayi shirka. Da irin wannan neman taimako wanda ya ƙunshi kankan da kai da kaskantar da kai da fawwala al'amari zuwa ga Allah, ba a yin shi ga wani wanda ba Allah ba. To ya yin shi ga wani Allah sai zama shirka mukhrijan min al-milla, wanda ke fitarwa daga cikin addinin musulunci. To wannan shine abin da muke nufi da cewa ba a neman taimakon kowa irin wannan taimako sai ga Allah. Ba a neman shi wajen shehunnai, ba a neman shi wajen annabawa, ba a neman shi wajen mala'iku, ba a neman shi har wajen manzan Allah. Domin wannan haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. الثاني الاستعانة بالمخلوق على أمر يقدر عليه. Nau'i na biyu shine neman taimako na mahaluki ga abin da yake iyawa. Akwai abin da mahaluki ke iya yi, in ka neme shi wajen shi babu laifi. Dan uwanka akwai abin da yake iya baka taimako akan shi, in ka neme shi a wurin shi babu laifi. Fa hadhihi ala hasabi almusta'anu alai. Wannan ko ya danganta daga wanda za a nemi taimakon.
Don waɗanda ake neman taimakon su ga abin da suke iyawa, su ma gida-gida suke, kashi-kashi suke. Da ƙauli ta'ala, domin cewa Allah maɗauki sarki, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Allah ya ce ku yi ta'awuni akan albirru da attaqwa, ku taimaki juna akan yi ma Allah da'a, ku taimaki juna akan jin tsoron Allah. To kun ga wannan umarni ne Allah ya ba mu na cewa mu nemi taimakon junanmu. Don haka akwai abin da sashenmu yake iya taimaka ma sashe da shi. To idan sashe mu ya nemi taimakon sashe ga abin da yake iyawa, wannan babu laifi. Wani qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda kuma cewar manzon Allah mai tsira da amincin Allah, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa na taimakon dan uwansa. Akhrajahu Muslim wa Abu Dawud min hadith Abi Hurairah. Muslim da Abu Dawud suka fitar da hadisin daga hadisi Abu Dawud, daga hadisi Abu Hurairah. Wannan ya nuna bayan wancan taimako da za a nema ga Allah, wanda ya ƙunshi kankan da kai, ya ƙunshi kankan da kai, ya kuma ƙunshi fawwala al'amari, muka ce irin wannan Allah ɗaya ake yi wa. To sannan kuma akwai wanda ba shi ba, wanda sashe muna iya taimaka ma sashe. To da wannan aya da wannan hadisi sun nuna mu mutane, mu mahalukai, muna iya ba da gudunmuwa ga junanmu, muna iya taimaka ma junanmu. Amma kamar za mu zo mu ji da ka'ida, wa in kanat ala al-ithmi, wa in kanat ala ithmin fa hiya haram ala al-musta'in wal mu'in. In neman taimakon ya zama akan sabo ne, to laifi ne a ɓangare biyu. Shi wanda ya nemi taimako ya yi laifi, wanda kuma za a taimaka ma ya yi laifi. Wato idan aka nemi taimakon juna wajen saba ma Allah, to wanda ya nemi taimakon ya yi laifi, wanda aka taimaka ma ma ya yi laifi, domin an nemi taimakon juna a wajen saba ma Allah. Shine ma'anar cewar Allah, wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, kada ku yi taimako akan laifi da ketarewar iyaka. Wa in kanat ala mubahin fa hiya ja'izatun. Idan kuma neman taimakon juna da za mu yi ga abu ne wanda ya halatta, to neman taimakon halal ne, lil musta'in wal mu'in, ga wanda aka nema taimako da kuma wanda aka taimaka. Walakin ga mai neman taimako da wanda zai ba da taimako. Walakin al mu'in qad yuthabu ala dhalika thawab al hisan ila al ghayr. Sai dai shi mai taimakon in ya ba da taimakon ga wanda ya neme shi taimakon, to zai samu lada, lada kyautata ma wani. Wa min thumma takunu fi haqqi mashru'a. To daga nan sai zama ba da taimako, idan aka neme ka ba da taimako ka kuma bayar, to wannan wani abu ne wanda shari'a ta yarda da shi. Da kauli ta'ala, domin cewar Allah mai madaukakin sarki, wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah na son masu kyautatawa. To abu na farko kenan, cewa akwai taimako wanda mahaluki zai iya ba ɗan uwansa mahaluki. To sai dai wannan ya kasu gida biyu. Idan kan abu ne mai kyau, zai samu lada, wanda ya taimaka mama zai samu lada. In abu mara kyau ne, to wanda ya nemi taimakon da wanda ya taimaka masa duka sun yi laifi. In mai kyau ne, sun samu lada duka su biyu. A thalith, nau'i na biyu, na uku na neman taimako, alista'anatu bi makhluqin hayyin hadirin ghayr qadirin. Neman taimakon wanda yake rayayye, mahaluki rayayye wanda yake a halarce, amma kuma bai iya taimaka maka. Ka nemi taimakon wanda yake rayayye ne, sannan gashi nan halarce inda kake, amma kuma shi ba zai iya baka taimako ba. Fa hadhihi laghwun la ta'ila tahta. Wannan kuma wasa ne wanda bai da amfani. Kamar yanzu makahu gashi kusa da kai, sai ka ce masa je wajen motar can ka ɗauko min kaya. Ya maganta? Zai iya ganinta? To wannan wasa ne.
Duk lokacin da ka nemi taimakon wanda yake rayayye halattacce ga abin da baya iyawa, to wannan neman taimakon ya zama wasa. Misal an yasta'ina bi shakhsin da'ifin ala hamli shay'in thaqil, kamar mutum ya nemi wani mai rauni ya ɗauka mashi wani abu mai nauyi. Mutumin da bai iya ɗaukar kwano ɗaya na gero ko na dawa, kwano ɗaya tiya guda ba zai ɗauka ba, sai ka nuna masa buhu na gero ko dawa ka ce ɗauko man wancan. To wannan ma duk wasa ne wanda kuma bai da amfani. Arrabi na huɗu, al-isti'anatu bil amwati mutlaqan. Nau'i na neman taimako kashi na huɗu, neman taimakon al'amwatu. Sai malai ce mutlaqan, dan ka san duk wani matacce ya shiga ciki. Neman taimakon matattu wanda manzo Allah na cikin su, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To neman taimakon matattu duka, aw bil ahya ala amri ghaibin, ko neman taimakon rayayyu ga abin da yake fake, ga abin da yake gaibu, ga abin da yake ɓoye. La yaqdiruna ala mubasharati, wanda ba su iya ba da taimako, ba su iya doka ta, ba su iya kama shi, ba su iya ganin shi. Fa hadha shirkun, to wannan kam shirka ne. Li'annahu la yaqa'u illa min shakhsin ya'taqidu anna li ha'ula'i sarfan khafiyan fil kawn. Domin duk wanda ya nemi taimako ga matattu ko da rayayyu ga abin da ba su iyawa, to ya shirka da Allah. Kuma wannan ya nuna yana da aƙidar cewa suna da tasarrufi ga abin da a cikin kaunu, kamar yadda wannan ita ce aƙidar 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa. Duk ɗan shi'a yana ƙudurta cewa limaman shi na shi'a suna da tasarrufi a cikin kaunu. Shi yasa kake ganin limaman ba su nan, musiba ta auku suka ji suna kiransu, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Haka 'yan ɗariku kaji suna kiran Tijjani, suna kiran Inyas, ga abinda ba san ma kiran da ake musu ba, sun mutu ba su nan. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawm al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Wa man adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah. Ba wanda fi bata kamar wanda ke kiran wani wanda ba Allah ba. Ko ya zama rayayye ne kana neman taimakon shi ga abin da yake fake, ba ya ganin shi, bai san da abin ba. To duk wannan shirka ne. Alkhamis, al-isti'anatu bil a'mali wal ahwali al mahbubati ila Allah ta'ala. Nau'i na biyar daga cikin neman taimako shine neman taimakon ayyuka da halaye na gari waɗanda Allah yake so. Al mahbubati ila Allah ta'ala. Wa hadhihi mashru'atun bi amri Allah ta'ala fi qawlihi wasta'inu bis sabri was sala. Neman taimakon ayyuka na gari waɗanda Allah yake so, ka nemi taimakon su wajen ƙarfafa ka da dagewarka da jajircewarka da tsayin dakanka a wajen bautar Allah. Kamar yadda Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da haƙuri, ku nemi taimako da sallah. Bahaushe ya ce haƙuri maganin zaman duniya. To ko kai ba mai haƙuri ba ne, yi ƙoƙari ka koyi haƙuri, don zai taimaka maka cikin zamanka na duniya, zai taimaka maka wajen bautar Allah, zai taimaka maka wajen juriya da dagewa a wajen bautar Allah, zai taimaka maka wajen guje ma saɓon Allah, zai taimaka maka wajen juriya a lokacin da musiba da abubuwa masu raɗaɗi na musibu suka same ka. Haka sallah tana gadar da dagewa wajen bautar Allah.
Duk mai sallah ba zai hasara ba, Allah zai taimake shi. Za a gan shi da juriya, za a gan shi da haƙuri, za a gan shi da kyakkyawan tunani, za a gan shi da basira, za ka gan shi da tsari. Ba ka ganin rikicewa da damewar al'amura tare da shi. Sallah tana tsara rayuwar mutum ta kyautata ta. Da sai Allah ya ce mu nemi taimakon haƙuri da sallah, wato mu zama masu haƙuri, mu zama masu yin sallah domin su taimaka mana wajen tsayuwa da bautar Allah yadda ta kamata. To ina su ne kashe-kashen haƙuri guda biyar kamar yadda muka gansu muka ji su. Sai gaba ta kusan ƙarshe, a kasamun nasi fi ibadatin lahi wasu anati. Sai kashe-kashen mutane wajen neman taimakon Allah, wajen bautar Allah da neman taimakon Allah, mutane sun kasu gida-gida. Wa'alam annan nasa fi ibadati lahi ta'ala wal isti'anati bihi ala arba'ati aqsam. Ka sani mutane wajen bautar Allah da neman taimakonsa kashi huɗu suke. Ajalluha wa afdaluha, kashi na farko wanda yafi girma yafi falala, ahlul ibadati wal isti'anati billahi alaiha, wanda suke bauta ma Allah suke neman taimakon Allah akan bautar Allah. To wannan neman taimakon su da ibada su ta fita kowa. Fa ibadatu llahi ghayatu muradihim, bautar Allah ita ce kolin manufarsu. Wa talabuhum min an yu'inahum alaiha, da kuma neman taimakon su ga Allah ya taimake su akan ibadar. Wa yuwaffiqahum liqiyam biha, ya kuma datar da su wajen tsayuwa da ibadar. Nihayata maqsudihim, wannan shine kolin manufarsu. Wal hadha kana afdalu ma yas'alu ar-rabb, ma yus'alu ar-rabb ta'ala. Dan haka babban abin da ake roƙon Allah shine al'anatu ala mardati, neman taimakon shi akan yadda shi, a neme shi taimako ya yadda da mu. Wa huwa alladhi allamahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Mu'adh ibn Jabal. Wannan ko shine abin da manzo Allah ya koya Mu'adh ibn Jabal, cewa ya dinga roƙon Allah ya yadda da shi, ya dinga roƙon Allah ya taimake shi. Faqala ya ce ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, wallahi inni uhibbuka, ni wallahi ina son ka. Fala tada an taqula fi duburi kulli sala, kada ka kuskura ka manta da karanta wannan addu'a bayan kowace sallah. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wannan addu'a kar ka manta da ita. Duk kai sallar farilla ka roki Allah, ka ce ya Allah ka taimake ni akan ambatanka, akan gode maka, akan kyakkyawar bautarka. To duk mutumin da ya zama da wannan sifa ya fi kowa dacewa a wajen bauta ma Allah da neman taimakon Allah. Mutum yana ibada mai kyau kamar yadda Allah da manzo Allah suka tsara a yi ta, sannan kuma yana neman taimakon Allah akan ya taimake shi ya dage ya dore da bautar tashi. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i fi Amal al-Yawm wal Layla, wa kadha fil Mujtaba wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban al-Ihsan wal Hakim wa ghayruhum. Wa inna duk sun suka rawaito hadisi. Wa qala al-Hakim hadha hadithun sahihun ala shart al-shaykhayn. Hakim ya ce hadisin sahihi ne akan sharadin Bukhari da Muslim. Wa lam yukhrija, amma ba su fitar da shi ba. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi masa muwafaqa. Walakin fil isnadi Uqbah ibn Muslim at-Tujaybi wa lam yukhrija lahu. Sai da a cikin isnadin akwai Uqba ibn Muslim at-Tujaybi wanda Bukhari da Muslim ba su fitar da wata ruwaya daga wajen shi ba. Wa huwa thiqa, amma tare da haka shi thiqa ne. Fal isnadu sahih, da haka wannan isnadi ne ingantacce. Fa anfa'u du'a, mafi amfanin addu'a, addu'a tafi kowace addu'a amfani ita ce talabul auni ala mardatillahi ta'ala, ala mardatihi ta'ala, neman taimako akan samun yardar Allah. Duk addu'a da zaka yi bayan wannan addu'a take, ka nemi taimakon Allah akan ya yarda da kai. Wa hadhihi alfa'ida naqalaha Ibn al-Qayyim an Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wannan fa'idar Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ya nakalota.
Ibn Qayyim al-Jawziyya ya nakalo ta daga malaminsa Ibn Taymiyyah. Ka duba littafin Al-Madarij, juzinsa na farko, shafi na 90. Wannan yasa Sheikhul Islam Taymiyyah ba wai bayan sallolin farilla kawai ba, wurare da yawa yana yin wannan addu'a saboda muhimmancinta, don ta ƙunshi ƙolin neman taimakon Allah. Da haka kuma ku riƙe wannan addu'a. Kar ka ɗauki wannan addu'a ta tsaya ga sallolin farilla kawai. A'a, duk kana neman biyan wata buƙata, karanta wannan addu'a. Duk lokacin ka shiga cikin wata matsala, karanta wannan addu'a. Duk lokacin da ke cikin wani kunci, karanta wannan addu'a, Allah zai taimake ka. Yasa Sheikhul Islam Taymiyyah yake muhimmantar da wannan addu'a. Da aka sa shi kurkuku, addu'a da yake nan, ya ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kuma wallahi haka aka yi. Taimakon da ya nema Allah ya bashi shi. Kaga ya rubuta littafai da yawa a kurkuku. Ya yi saukar Qur'ani kamar da malamai suka faɗa, shiga shi kurkuku ta ƙarshe ya yi saukar Qur'ani so 80. Sauka ta 81 yana cikinta a cikin suratul Qamar, ƙarshen suratul Qamar, inda Allah ke cewa innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin 'inda malikin muqtadir. Kan sai rai halinsa. To ka ji muhimmancin wannan addu'a. Allah ya taimake shi zaman shi na gidan yari, ya taimake shi akan bautar Allah, ya taimake shi akan gode ma Allah, ya taimake shi akan kyakkyawar ibada. To cikin nau'ukan bautar Allah da neman taimakon Allah, ba abin da ya fi abin da wannan addu'a ta kunsa. Ka kyautata ibada, sannan kuma ka nemi taimakon Allah akan wannan ibadar. Haka duk lokacin da kake cikin wata damuwa ko wata matsala ko ke da wata buƙata, karanta wannan addu'a don ka gano matsayin isti'ana, ka gano neman taimako ba ƙaramin abu ba ne. Yasa haka muna jajjayen idanu, muna tada jijiyar wuya, muna ta ba a neman taimakon kowa sai Allah. Kuma wannan shine addinin Allah, shine addinin manzon Allah, shine addinin dukkanin annabawa, kira zuwa ga bautar Allah da neman taimakon Allah akan bautar. Kun gano nan da kyau? To wannan shine abu na biyu. Ha, na farko cikin kashe-kashen mutane, mutumin da zai bauta ma Allah kyakkyawar bauta, kuma tare da haka yana kankan da kai, yana tawalu'u, yana nuna ma Allah ya taimake shi. Domin wanda bai neman taimakon Allah, in yayi ibada, abin da ranshi zai gwada mashi ƙoƙarin shi ne, ƙoƙarin shi ne. In ba ya hankali ba, wani lokaci ma sai ma Allah ya ma Allah hwaɗe, ya ma Allah gori, na ma kaza, na ma kaza, na ma kaza. Sai ga kamar duk ƙoƙarin shi ne, ƙarfin shi ne, iyawar shi ce. Amma shi mai neman taimakon Allah wajen ibada baya da wannan ji da kai. Me yasa kake ganin yan ɗariƙo suna ma Allah izgili? Nan fa ba daɗewa ba ana cikin rigimar nan ta cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Aka nuna wani shehin ɗariƙa yana cewa ya yi manzan Allah. Don manzan Allah shekara 60 yana sallah. Shekara 60 manzan Allah yana sallah. Shi ko yanzu yana shekara 70 da ɗoriya. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai musuluntar. Shi ya musuluntar da mutum sama da miliyan 10. Sama da miliyan 10 ya musuluntar, ya ba su la ilaha illallah. Sai can wani ya yi masa magana, ya ce eh, yanzu ma Saudiya, mutanen Saudiya ba su kai miliyan 10 ba. Duk mutanen Saudiya yanzu ba su kai ma mutum miliyan 10 ba. To yanda riƙa suna da wannan, ai sun sha faɗi cewa suna mabiyan Allah bashi.
Sun sha faɗi cewa su ba suna bauta Allah don kwaɗayin aljanna ko don jin tsoron wuta ba. Su abin suke so kawai su zauna fada Allah. Ko wannan garin naku wani doktan ku ko doktan su ya faɗi haka a rediyon jihar Zamfara. Ya ce ka ce kana bauta Allah don aljanna ko kana tsoron wuta shi yasa kake bauta Allah? To inda ba aljanna ba wuta fa da ya zaka yi? A garin ku Allah ga wata malam. A garin ku nan namu doktan ɗariƙa ya fito ya faɗo kuma a gidan rediyon Zamfara. Ba a ce ya ma Allah rashin kunya ba, ba a ce ya ma Allah jafa'i ba, ba a ce a kama shi ba, duk kuka yi shiru. Sai da ko tsoro kuke ji ko me hana ku yi magana? Ba manzon Allah ba fa, Allah ma sun raina, Allah ma sun raina. Ga manganunsu nan daban-daban, wasu muna da sauti da hoto, wasu kuma sauti, wasu ma a rubuce, ga sunan rubuce-rubuce. Shi wancan doktan nasu ya ce duk wanda ya ga ubansu zai shiga aljanna, kuma ba sai ka yadda ba, ba kuma yadda ka ake nema ba. To ga ya mani, manzan Allah fa yake roƙo Allah aljanna, yana matsayin manzan Allah, amma ce Allahumma inni as'aluka aljanna. Manzan Allah ke neman Allah tsari daga wuta, yana matsayin manzan Allah. Amma kai ka ce wai duk wanda ya ga ubanka zai shiga aljanna, kuma sai ka yadda ba, haka abun yake. Kuma har ya ishara zuwa ga kanshi, yace alwaladu sirru abihi. Daga su ma ɗiyan shehu duk wanda ya gansu shiga aljanna. Wai dan an rena mutane duk waɗanda ba su yi laifi ba, sai wanda ya kira zuwa ga tauhidi. Ga maganganun su nan kwanakin ana ta postin ɗinsu, maganganun 'yan ɗariƙa na reni ga Allah da reni ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai amma ahli suna ke renawa ce wai a kama, a kama, a kama, a ɗaure, a ɗaure, a ɗaure, jini ne ya halatta, ya halatta, ya halatta. Kuma can wasu don kwaɗayin duniya so suna goya musu baya. Me za ka samu wajen 'yan ɗariƙa? Wace alaƙa za ka ɗan ɗariƙa za ta amfane ka? Sannan har abada ba ɗan ɗariƙa zai yadda da kai kana cewa kai ahlus sunna ne. Ba radda ɗan ɗariƙa zai yadda da kai kana matsayin ka na ahlus sunna, ba za su yadda da kai ba. Suna nan suna ƙin ka sai ran da ka bar addini, ka bar sunna, ka koma ɗariƙa, sannan su so ka su ƙaunace ka. Ƙwarai. Ai shi yasa wannan ɗariƙa a Kano ya ce wallahi tallahi ni ban yadda da su ba. Ya ce kun ga 'yan izalan nan suka yi maja da mu? Ya ce wallahi ba mu yadda da su ba. Ya ce wallahi ba mu yadda da su ba. Ka bari in gaya maku, ni na cewa jinjina ga mai kwano. Wallahi ɗan ɗariƙa ne fa. Ya ce kun san me yasa? Ya ce kun ga Abubakar Gumi ya ce mu 'yan ɗariƙa kafirai ne. Sama'ila Idris ya ce mu kafirai ne. Wane ya ce, wane ya ce. Mai kwano shi ma ya zo ya ce mu kafirai ne. To don haka shi bai munahuce mu ba. Amma su sun dawo sun ce wai mu daidai muke. To wallahi ƙarya suka yi. Ba mu yarda da su ba. Yasa ka ji shi wancan yaron a Usman bin Affan yana cewa wai ana jin zahin taron su da 'yan ɗariƙa. Daidaito da suka samu da 'yan ɗariƙa wai ana jin zahi. Bai sani ba ko ya sani ba su yarda da shi ba. Kwarai. Kana da gemun ɗan ɗariƙa zai yarda da kai? Kana cewa Allah yana sama, ɗan ɗariƙa zai yarda da kai? Ya zai yarda da kai? Ka ce kai ɗan izala ne ya ce ya yarda da kai? Ai ba zai taɓa yarda da kai ba, da kan ma ka wahala da kanka. Waddu law tudhinu fayudhinu. Kwarai, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Zaka ba ran ɗan ɗariƙa zai yarda da kai, in ma ka zaka ba wahala da kanka, ka ba wahala da kanka. Duk ma jakku ba su yarda da ku ba. Alqismu thani wa yuqabilu haula alqism athani almu'riduna an ibadatihi wal isti'anati bihi. Sai ka san mutane na biyu wurin bautar Allah da neman taimakonsa. Akwai wanda suke ko oho, suke kau da kai wurin bautar Allah, ba ruwansu da bauta ma Allah, ballantana neman taimakon Allah. Fala ibadata lahum wala isti'ana.
Ba su da bauta, ba su kuma neman taimako. Bal in sa'alahu ta'ala ahaduhum wa sa'ana bihi fa ala hududihi wa shahawatihi. In ma ɗayan su ya bauta ma Allah, ko ya nemi taimakon Allah, ko ya roki Allah, to zai roke shi ne akan wata buƙata tashi ko wata shawa tashi da yake da ita. Shi kaɗai ke haɗa shi da Allah. Amma bauta ba ta haɗa shi da Allah, neman taimako bai haɗa shi da Allah. In ya ga ya roki Allah, to ya shiga cikin matsala, yana cikin wata damuwa, wata buƙata yake nema ta biya, to ne wani sai ya kai kuka wajen Allah. Ba dan ya yarda ya bauta ma Allah ba, ba dan ya yarda nemi taimakon Allah ba. Wallahu subhanahu wataala yas'aluhu man fis samawati wal ard. Shi ko Allah madaukin sarki dole ma sai ka roke shi, ko ka so ko ka ki, domin duk wanda suke cikin samai da wanda suke cikin ƙasa suna roƙon Allah. Wa yas'alu awliya'uhu wa a'da'u, masoyan Allah da makiyan shi duk kowa na roƙon Allah. Fa yamuddu ha'ula'i wa ha'ula, shi kuma Allah ba ruwa ne da mutumin kirki da mutumin banza, da musulmi da kahiri, duk wanda ya roƙe shi ce Allah ba ni zai bashi, ba ruwan Allah. Da kake yi tsammanin in Allah ya ba kafiri kamar yana so ne ne, a'a. Allah bai son kafirai, bai sa abin da suke yi na kafirci, ba su abin da suka roƙa bai nuna yana son su. Kamar da bayanin wannan zai zo. Wa abghadu khalqihi ilai iblis. Abin zai sa ka gane wannan da kyau. Duk cikin halittun Allah ba wanda Allah ke hushi da shi kamar iblis. Duk cikin halittun Allah ba wanda Allah ke hushi da shi ke kin shi irin iblis, shedan. Wa ma'a hadha ajaba su'alahu. Amma tare da haka ya karɓa addu'a tai. Ya ce fa anzurni ila yawmi yub'athu. Ya ce Allah ka jinkirta mani har da za a tada mutane. Allah ya ce kuma an jinkirta maka, amma kuma zuwa wani lokaci sananne, ba lokacin tayawa ba. Da shi abin da ya so kai ya mutu, a bari kowa sai ya mutu, shi kada ya mutu. Allah ya ce a'a, za a jinkirta maka zuwa wani lokaci, kai ma za ka mutu. To kun ga dai ya roki Allah kuma Allah ya karɓa masa. Wa qada hajatahu, ya biya bukatarsa, wa matta'ahu biha, ya kuma je da shi daɗi da wannan buƙata tashi ta amai jinkiri. Yau shaidan shekara sai nawa? Allah ɗaya sani ƙwarai, amma yana nan daram, yana nan har yanzu. Walakin lamma lam takun aunan ala mardatihi kanat ziyadatan fi shiqwatihi wa bu'dihi. Amma wannan karɓar addu'a tunda bata zama akan yaddar Allah ba, sai ta ƙara masa taɓewa da nisa daga Allah. Yayi shekaru masu yawa, amma shekarun kullun suna ƙara nisanta shi ne da Allah. Kasa annabi na addu'a, ya kuma yadda mu yi addu'a mu roki Allah, ka ce ya Allah, Allah ka sa in daɗe a duniya, amma tare da kyawawan ayyuka. Mutum ya yi doguwar rayuwa, ya yi shekaru 100 da ɗoriya, amma tare da ɗa'a da biyayya ga Allah, babu laifi. Amma shaidan gashi da shekaru, amma waɗannan shekarun kullun suna ƙara nisan shi ne da Allah. Wa hakaza kullu man sa'alahu ta'ala, haka duk wanda ya roki Allah, wa sa'ana bihi ala ma lam yakun aunan lahu ala ibadati ala ta'ati, haka duk wanda ya roki Allah ga wani abu wanda ba zai taimake shi wajen bautar Allah ba, kana su'aluhu mub'idan lahu anillah, to addu'ar tasa za ta ƙara nisan da shi ne daga Allah. Kun gano wannan da kyau? Falyatadabbaru al-aqilu hadha, duk mai hankali ya kula da wannan. Wal ya'lam anna ijabata Allah li su'alihi li su'ali ba'd as-sa'ilina, ya kuma san cewa karɓar addu'ar da Allah ke na wasu mutane masu roko laysat li karamatihi alai, ba dan wannan mutum na da karama wajen Allah ba. Dan mutum ya roki Allah, Allah ya karɓi addu'arsa, kaka ɗauki cewa kai manya kaji masu karama yanzu ne ya roka ga abun ya samu. A'a, ba duk wanda ya roki Allah Allah ya karɓa nan take ba, ko ya karɓa daga baya ba, wannan baya nuna cewa wannan mutum na da karama, na da matsayi a wajen Allah. Bal qad sa'alahu abduhu alhaja, qad yas'aluhu abduhu alhajata fa yaqdiha lahu.
Bawa zai roƙon Allah buƙata tai kuma Allah ya biya mashi, wa fiha halaku, amma ga biyan wannan buƙata akwai halaka tai. An biya mai wannan buƙata dan an halaka shi. Wa yakunu man'uhu minha himayatan lahu wa siyana. Kuma wani lokacin mutum zai roki Allah, sai Allah ya hana mashi. Hana wanda ya mashi kariya ce gare shi. Kwarai da yawa zaka ta nacewa Allah, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, kuma shi Allah na so a nace, kuma alamar nacewa alamar ce samun ijaba. To amma za ga wani ya nace ya ta roƙon Allah, amma sai Allah yake bashi, domin kin bashi kariya ce gare shi. Da in an bashi wani abu na iya faruwa na halaka gare shi. Wal ma'sum man asamahu Allah, ma'sumi shine wanda Allah ya kare. Wal insanu ala nafsihi basira, kuma ya kamata kowane mutum ya zama yana sanar da kansa shi wane ne. Wa alamatu hadha annaka tara man sanahu Allah min dhalika wa huwa yajhal haqiqat al-amri. Za ga wanda Allah ya kare daga wannan, shi kuma yana jahiltar hakikanin al'amari. Idza ra'ahu subhana, in yaga Allah madaukakin sarki ya qadi hawaij ghairihi, yana biyan buƙatar waninsa, yusi'u dhannuhu bihi, sai ga yana muna nama Allah zato. Wato wani zai ta roƙon Allah, Allah ka bani, Allah ka bani, sai ga Allah bai bashi ba. Amma sai ga wani can shi Allah na ta bashi, na ta bashi. To wannan sai haifan mai da shi ya muna nama Allah zato. Wane me hini? Dan me ka ba wani ne baka bani ba? To akwai mutane irin haka, saboda ba san hikimar Ubangiji ba. Wa qalbuhu mahshubun bidhalika, zuciya tana cike da haushi na wannan. Wa huwa la yash'ur, kuma shi bai sani ba cewa da ya roka aka hana mashi, an hana mai ne dan fa'idar kanshi, dan a kare shi, a taimake shi. Wa amartu zalika hamluhu ala al-aqdar wa itabuhu fil batin laha. Kuma sai ga shi wanda yake ta roƙo, yake ta roƙo, an hana mashi, kuma Allah ya hana mai dan ya kare shi daga halaka. Sai ya gan shi da mummunan zato da mummunan batanci ga kaddara. Sai ga mutum na cewa dan me Allah ya ba wani ni bai bani ba. To don haka kada ka yadda ka zama cikin irin waɗannan mutane. Duk lokacin da kaga ka roƙa Allah bai baka ba, ɗauki wani jinƙai ne na Allah gare ka. Saboda shi Allah masanin gaibu ne, kai ne baka san komi ba, shi ko ya san komi, ya san abin da baɗini, ya san abin da zahiri. Wala qad kashafa Allah ta'ala hadha al-ma'na ghayat al-kashf fi qawlihi ta'ala. Ai Allah ma ya fito da wannan ƙarara, ya kasa abin ga faifai don mu gano a cikin wannan aya. Allah ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akrama. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. To kaji dabi'ar dan adam. Shi duk lokacin da ya ga Allah ya bashi sai da ji karama ce, son shi ne Allah yake yi, yana ƙauna ta ne shi yasa ya bashi. Mu kanmu muna da wannan mummunar ɗabi'a, ba a kanmu ba, a kan wani. Da kaga mutum lahiya lau, suka ce kai wani lahiya lau, wani bai da matsala. Kaga mutum kullum abin da yake so shi yake samu, sai mu ɗauki cewa alama so ne Allah yana son shi. In ko mun ga wani cikin wahala, cikin takura, cikin mummunar jarrabawa, sai mu ta zargin Allah ya walakanta shi ne. To wallahi ba haka ba ne. Gashi Allah ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbu, mutum idan ubangijin shi ya jarabe shi, fa akramahu, sai karrama shi, wa na'amahu, ya ni'imtar da shi, fa yaqulu rabbi akraman, sai ce Allah ya girmama ni. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqa, amma in ya jarabe shi ya kuntata masa arziki, fa yaqulu rabbi ahanan, sai ce Ubangiji ya walakanta ni. Me biyo bayan wannan aya? Kalla balla tukrimuna latif. Allah ce ba haka ba ne. Ni'imtawa ba ta nuna karramawa, kuntatawa ba ta nuna walakantawa ko kusa. Amma wani ya ce fahimtar mutum, in an ni'imta shi ɗauki karramawa ce, in an kuntata mashi ɗauki walakanci ne. Ai laysa kullu man a'taituhu wa na'amtuhu wa hawwaltuhu qad akramtuhu. Ba duk wanda na bashi abin da ya roƙa ba, ko na bashi ma abin da bai roƙa ba, ba duk wanda na ni'imta ba, ba duk wanda na karrama ba, Ba dole na baba zai zama na karrama shi. Wa ma zaka li karamati alai, wannan ba yana nuna karramawa ta gare shi ba, walakin ibtila'un minni, wannan jarabawa ce daga wajena, wa imtihanun lahu, ayashkuru fa utihu fawqa dhalik, na bashi ne dan in gani zai gode domin ƙara mashi. Kamar da Annabi Suleiman da ya ga mulki da wadata da sarauta da Allah ya bashi, sai ce Allah ya bani wannan ne li yabluwani a ashkuru am akfur. Haka da ya kamata ya zama, in ya ga ni'ima sai ya gode ma Allah domin Allah ya ƙara mashi. Am yakfurni fa uslibuhu iyyah, ko zai kafirce mani sai in zare masa abin da na bashi, wa uhawwiluhu anhu li ghairi, sai in canza abin zuwa ga wani. Falaysa kullu man ibtalaituhu fa dayyaqtu alayhi rizqahu wa ja'altuhu biqadarin la yafdulu an. Sannan ba duk wanda na jarabe shi na kuntata masa rayuwa ba, na sanya shi na dan abun wato hannu dan ƙarami, na bashi dan wani ba cikin cokali, ya zama bai wuce wannan, ya zama kamar da Bahaushe ke cewa ya zama kuta yaumin. Ba duk wanda na mai da shi kuta yaumin ba, fa zalika min hawanihi alayya, cewa wai na walakanta shi ko kusa. Walakin ibtila'un wa imtihanun minni, duk wannan jarabawa ce daga wajena. Ayasbiru wa utihu ad'afa ma fatahu, zai haƙuri da talaucin da kuncin, daga baya in bashi sama da abin da ya rasa. Am yatasakhatu fa yakunu hazzuhu sakhat, ko zai hushi sai ya zama raban shi hushin, ya ta hushi, ya ta nuna damuwa, sai in ƙyale shi da wannan damuwa kadai. Wabil jumla, a dunkule yan uwa, fa akhbara ta'ala anna al-ikrama wal ihanata la yadurani ala al-mali wa sa'ati ar-rizqi wa taqdirihi. Cewa Allah madaukakin sarki ya nuna cewa karramawa da walakantawa ba suna gudana ba ne akan arziki da yalwa ko kunci. Wanda aka yalwata ma an karrama shi, wanda aka kuntata ma an walakanta shi, ba haka abin yake ba. Fa innahu subhana yuwassi'u 'ala al-kafiri, domin Allah madaukakin sarki yana shimfiɗa ma kafiri ni'ima, ya shimfiɗa mai shi dukiya, ya yalwata mashi. Lali karamatihi, kai ko ka san ba dan Allah na karrama shi ba ne. Me aka kafiri wanda zai sa Allah ya karrama shi? Babu. Amma kana ganin kafirai ga sunan an kar an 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 yalwata musu, an azurta su, an wadata su. Wa yaqtur ala almu'min, mu'mini kuma wani lokaci ga Allah ya kuntata mashi. Yanzu ƙasashe da ake cewa ƙasashe masu tasowa galibi ba duk na musulmi ba ne. Manyan ƙasashe suka ci gaba a fasaha, a ƙarfin soja, a ƙarfin makami, a wane ne, a wace ce, ina ga mafiya ƙasashen kafirai ne. To wannan na nuna kenan suna da karama a wajen Allah ne? Su kuma ƙasashen musulmi da suke da kunci yana nuna walakancin Allah gare su? Ko kusa wallahi. Lali hawani alai, ba dan walakanta su ga Allah ba. Wa innama yukrimu subhanahu man yukrimu min ibadihi bi an yuwaffiqahu li ma'rifati wa mahabbati wa ibadati wa isti'anati. Abin da aka ce makarramawa dan uwa ba ga duniya yake ba, ba ga manyan benaye yake ba, ba ga ƙarfin soja yake ba, ba ga ƙarfin makamai yake ba, ba ga ƙarfin fasaha ba, ba ƙarfin kasuwanci, duk ba nan karramawa Allah take ba. Karramawa Allah tana ga bautar shi. Dole ga ya dage da bautar Allah, ya san Allah, yana son Allah, yana bautar Allah, yana neman taimakon Allah, to kaji wanda Allah ya karrama. Mumini kenan mai tauhidi. To kai da tauhidi zaka damu da duniya da abin da ke cikin ta. Duniya nan da manzon Allah ya ce da kai matsayin fifiken sauro a wurin Allah, da kafiri bai samu kohin ruwa ya sha ba. Kohin ruwa sai Allah hana ma kafiri. Da duniyar nan ta kai matsayin fifiken sauro. Kuma da haka ne manzon Allah ya ce a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Duniya ɗin nan kurkukun musulmi ce mumini. Duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafiri ce. Ya kame na damuwa. Inda Allah ya zaɓe ka, ka san shi, baka zama ɗan ɗariƙa, baka zama ɗan shi'a ba, da wani ba san Allah ba, wallahi ga ma kowa. Dan suna ba Allah, suna ba shehunansu da limamansu matsayin Allah.
Wanda ko ya san Allah ba zai yi haka ba. To kai Ahlus Sunna da ka san Allah, kana bauta Allah shi kadai, ba ruwanka da shehi, ba ruwanka da limamin Shi'a, Allah kai kake bauta, kai za ga wai Allah ya kuntata maka. Da haka ku damu dan Allah ya ba ku wadata, ya yalwata muku, ku gode mashi dan ya ƙara muku. Wa ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Sai an samu ni'ima, an samu yalwa, ayi godiya, sai ƙari ya zo. An samu kunci, ayi haƙuri, buri na zuwa nan gaba. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Da kada talauci ta wadada ko kasa, ba matsala bace talauci. Shi yasa manzo Allah ya ce wallahi ba ni ji muku tsoron talauci, abin da ma ni nake ji muku tsoro a buɗe duniya kowa ya samu. In kowa ya samu sai kuma kuna gasa, sai ta halaka ku, ta halaka wanda suka gabace ku. Alqism al-khamis, alqism al-thalith, kismi na uku cikin kason mutane a cikin ibada da neman taimakon Allah. Mallahu nau'u ibadatin bil isti'ana. Za ga wani yana da wani abu na bautar Allah, za ga wani yana da bautar Allah amma kuma bai neman taimakon Allah. Wa haula'i naw'an, irin wa'annan mutane biyu kashi biyu ne. Ahaduhuma ahlul qadar alqa'iluna bi annahu subhanahu qad fa'ala bil 'abdi jami'a maqdurihi min al altaf. Sune yan qadariyya. Ma wace ai Allah ya gama da bawa, duk wani ludufi ya riga ya gama ma bawa. Wa annahu lam yabqa fi maqduri i'anatu lahu 'ala al-fi'li. Tunda Allah ya kaddara mu bawa komai, to ba zai kuma taimakon shi akan wani abu ba. Fa innahu qad a'anahu bi khalqi al-alat wa salamatiha wa ta'rif at-tariq wa irsal ar-rusul wa tamkinihi min al-fi'l. Domin Allah madaukakin sarki ya bashi gabobi, ji, gani, hankali da sauran gabbai. Sannan ya gwada mai hanya, ya aiko mai manzanni, ya bashi damar yin aiki. Falan yabqa ba'dahu i'anatu maqduratin yasalu anha. Dan haka wai bawa bai da bukatu ya tambayi Allah cewa yi man kaza. Ku ji wannan bata. Wai Allah ya riga ya gama da bawa, duk abin da bawa zai yi Allah ya riga ya gama da shi, ya mai bayanin komi, ya gwada mashi hanya. Da haka lalle zai yi abin da aka kaddara mashi. To tunda haka abin yake, to idan me zai dawo yana ce ma Allah ka taimake ni? Kaji kuma su batattu. Allah da ya kaddara komi ba kuma shi ce mu neme shi taimako ba. To wannan kaso na yan bid'a ne, yan kadariya. Wa haula makhdhuluna mawkuluna ila anfusihim. Wayannan tababbu ne, an wakala suka kawo nan su. Masjudun alaihim tariqal isti'anati wat tauhid. An toshe masa hanyar neman taimako da hanyar tauhidi, ba su ganta ba santa ba. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, al-qadaru al-iman bil qadar nizam at-tauhid. Ai Abdullah ibn Abbas ya ce iman da kaddara shine tsarin tauhidi. Faman amana billahi wa kazzaba bi qadarihi, duk wanda ya imani da Allah ya ƙaryata kaddara tai, naqada takdhibuhu tauhidahu, naqada tauhidahu takdhibuhu tauhidahu. To ƙaryarsa, ƙaryatawa sa ƙaryata tauhidinsa. Annau Thani, kashi na biyu na wayannan mutane a wannan ɓangare, mutane suke bautar Allah amma ba su neman taimakonsa. Mun ji akwai kadariya. Ga nau'i na biyu, mallahum ibadatun wa auradun, wanda suke da bautar Allah da wurdai, walakin hazzuhum naqisu min at-tawakkul wal isti'ana. Sai da ba su da wani rabo a wajen tawakkuli da isti'ana. Tawakkulin su naqisun ne, isti'ana su naqisa ce. Lam tattasi' qulubuhum lirtibad al-asbab bil qadar. Da haka su ba su tashi su nema. Wa anna bidun al-maqdur kam kal amwat, sun zama kamar matattu, alladhi la ta'thira la, wanda bai da tasiri, balka al-adam alladhi la wujuda la, sun zama kamar babu. Wa anna al-qadara kar-ruh al-muharrak laha, wanda kaddara kamar ruhi ce ga jiki wanda ke motsa jiki, wal mu'awwil al-muharrik ala al-awwal, wanda shi ke tura Yana tura, yana motsi, ya tura mai shi gaba gaba. Falam tanfiz basairuhum an sabab ila al-musabbib. Daga su suna ganin ba su tashi su nema. Ido da aka ce ma almutawakkiluna wa min al-alati lil fi'l, ba su tashi su yi wani aiki. Fa qalla nasibuhum min al-isti'ana, daga sai raban su a cikin neman taimako ya karanta. Ba sa neman taimakon Allah, irin ce ma kwance da Bahaushe ke cewa shi yana ganin wai duk bakin da Allah ya tsaga wai sai ya ci abinci. Haka yake, amma Allah bai ce mai bakin ya zauna ba, ya umarci mai bakin ya tashi ne ba dan zai bashi, amma ya kaddara ba zai bashi ba sai ya tashi ya nema. Haka din yake, amma an gurgurta fahimta. Duk bakin da Allah ya tsaga kan zai bashi, amma kuma ya kaddara cewa ya tashi nema, ba zai zo ya zauna ya jira a kawo ba. Wa haula lahum nasibun min at-tasarruf bi kasabi isti'anatihim bi hasabi isti'anatihim wa tawakkulihim, wa nasibun min ad-da'f wal khudlan bi hasabi qillati isti'anatihim wa tawakkulihim. Wa law tawakkala al-'abdu 'ala Allah haqqa tawakkuli fi izalati hablin an fi izalati jabalin an makanihi la azala. Wannan yana nuna mana muhimmanci tashi a nema. Dan wanda ya tashi ya nema, ai mai dogaro ne ga Allah. Ba manzo Allah ya ba mu labarin tsuntsu ba? Ya ce tsuntsu yana wayuwar gari cikin shi a murɗe, ba komai cikin cikin shi, sai ya tashi da sassafe ya je yo kiwo, sai ya dawo a ƙoshe. To sai manzo Allah ya ce mana mu ma da muna dogaro ga Allah kamar yadda tsuntsu yake dogaro ga Allah, da Allah ya azurta maka mai da ya azurta shi. To haka ma wannan matsala take ana, in ka tashi ka nema sai Allah ya taimake ka, dan kai mai neman taimakon Allah ne. Tashi ka nema, ka je kai kasuwanci kana neman taimakon Allah, ka je wajen aikin gwamnati kana neman taimakon Allah, ka je wajen kwadago kana neman taimakon Allah, da ka sai Allah ya taimake ka. Da za ka zo wajen dutsen kwatarkwashi ana nema a tada shi daga inda yake, sai ka je kana neman taimakon Allah. In Allah ya san gaskiyar dogaranka gare shi, da turinka sai tashi. Ka ji muhimmancin tashi a nema tare da tawakkuli. To su ko nan ba su da wannan nasibi na wannan fahimta. Kun fahimci wannan da kyau? Shi yasa ya ce walau tawakkala al-abdu ala Allah haqqa tawakkulihi fi izalati jabalin an makanihi la azala. Haka nan dole sai an tashi an yi aiki, ba kawai mutum ya ce wai shi ya dogara ba. Da haka wancan mutane guda biyu a wannan kisimi na uku, da wanda zai ce ai an kaddara komi, duk abin da zan yi an kaddara mana shi, dan haka ba sai na nemi taimakon Allah ba. Da wanda zai ce shi ya zai zauna, abin da aka kaddara mashi zai zo, duk wayannan batattu ne. Fa in qila ma haqiqatul isti'anati amalan, wannan shine muka buɗe littafin da shi a nan, ko mun karanta shi a baya. Menene haƙiƙanin al-isti'ana? Sai malam ya ce qulna hiya allati yu'abbaru anha bit-tawakkul. Ya an ce al-isti'ana shine abin da ake kira tawakkuli, neman taimako, shine dogaro ga Allah. Wa hiya halatu lil qalbi tunshi'u amma da fitillahi ta'ala, wanda wani ilimi ne dake cikin zuciya na sanin Allah, wa tafarrudi bil khalqi, da ɗayantosa da halitta, wal amr wa tadbir, wanda shike da al'amari, shike da tafiyar da al'amari, wa darri wal nafa, shike da cutarwa, shike da amfanarwa, wa annahu ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun, kuma duk abin da yake nufi shike kasancewa, wanda baya nufi bai kasancewa. Fatajibu i'timadan alai, fatujibu al-i'timad alai, fatujibu i'timadan alai. To wannan masaniya da ke cikin zuciya, wannan ilimi da ke cikin zuciya, sai wajabta dogara ga Allah, wa tafwidan ilai wa thiqatan bihi, da kuma fawwala al'amari gare shi, da kuma samun tabbas da shi. Fa yasiru nisbatul abdi ilai ta'ala, sai ya koma matsayin bawa game da Allah, wato matsayin bawa wajen dogara ga Allah sai ya zama ka nisbatul tifli ila abawai, kamar yadda ƙaramin yaro yake ga uwayen shi, fi ma yanubuhu min raghabati wa rahabati, cikin duk abin da yake so ko yake tsoro ko yake kwaɗayi. Falau da hamahu ma asa an yudhimahu min al-afat, duk abin zai same shi na wata musiba, lam yaltaji ila ghairihima, ba zai je wajen wasun su ba.
Yadda yaro da uwa da uba kawai ya sani, to haka bawa shi ma Allah kaɗai ya sani. Fa in kana al-abdu ma'a hadha al-i'timad min ahli taqwa, in ko shi bawan ya zama yana cikin masu takawa wajen dogaransa ga Allah, kanat lahu al-aqibatu al-hamida, to zai ƙarshen ƙwarai. Domin Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah wa man yatawakkal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, zai kuma azurta shi ta inda bai sani ba. At-talaq ai kafihi. Al-qism ar-rabi', ismi na huɗu na ƙarshe, man lahu al-isti'anatu bila ibada. Akwai kuma shi wanda ke da isti'ana, yana neman taimakon Allah, amma kuma wurin ibada rago ne, bai bauta Allah, amma kuma ga kwaɗayin son Allah ya taimake shi. Shi bai bauta ma Allah ba, bai haɗa abin da yake faɗa ba na iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, bai haɗa su ba, sai ya ware su, sai ya koma yana neman taimakon Allah amma bai bautar Allah. Wa tilka halatu man shahida tabarrudallahi bid-durri wan nafa'. Wannan hali ne na wanda ya shaidi ɗayantuwar Allah da cutarwa da amfanarwa. Walam yadri ma yuhibbu wa yarda, amma kuma bai san abin da Allah yake so yake yarda da shi ba. Fatawakkala alai fi hududihi, sai ya dogara ga Allah a cikin abin da yake buƙata yake kwaɗayi. Fa as'afahu biha, sai Allah taimake shi da wannan. Amma wajen bauta ko oho, wa hadha la aqibata lahu, wannan ko ba zai ƙarshen ƙwarai ba. Sawa'un kana amwalan aw ri'asatin aw jahan 'inda al-khalqi, inda dukiya ce ba zai samu ba, in mulki ne ba zai samu ba, in wani girma ne a wajen halitta ba zai samu ba, aw nahu zalika ko ire-iren wannan. Fa hazzuhu fa zalika hazzuhu min dunyahu wa akhirata. To wannan shine rabon shi duniya da lahira. Na ya tabe bai da komi. Da ka baka tsaya kana neman taimakon Allah ba, amma kuma baka bautar shi. To wanda ke neman taimakon Allah ba tare da bautar Allah ba, ƙarshen sa shine tabewa. Allah kiyashe mu. Al-khatima, rufewa. Hada ma tayassara jam'uhu wa tartibuhu himayatan lit-tauhid wa janabi. Wannan shine abin da ya sawaka na tattara wa'annan dalilai da hujjoji da kuma tsara su domin ba tauhidi kariya. Ba wani mutum da muke ba kariya. Da duk wa'annan abin da muke yi, tauhidin shi muke ba kariya. As'alullah an yanfa'a bihi, ina roƙo Allah ya amfanar da wannan littafi, wa yudafi'u an ahli tauhidi wa du'ati, kuma Allah ya ba da kariya ga masu tauhidi don suke kira zuwa ga tauhidi. Dama Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu walhamdulillahi rabbil alamin. Sai littafin da aka rubuta ko aka duba, akwai al-afnan an-nadiyya, akwai Fathul al-qawi al-matin, akwai al-minhatu ar-rabbaniyya, akwai ar-radd ala al-ikhna'i, akwai ar-radd ala al-Bakri, akwai al-jami' li ahkam al-Qur'an, akwai adwa al-bayan, akwai Taysir al-Karim ar-Rahman, akwai sharhu thalathat al-usul, akwai Tajrid at-tauhid al-mufid. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.